Alal hakika dai gaskiya ci gaba da zama na mutane, musamman idan muka ɗauki majority na mutanen da ke Katsina, kusan talakawa ne. Alal hakika wanda suke ma'aikatan gwamnati, wanda suke da yaƙinin cewa albashinsu zai dinga zo masu duk wata ko da sun zauna gida, to su ne mafi karanci daga cikin mutane. Misali, masu sana'a hannu da 'yan kasuwa su ne majority a ciki. Idan aka ce an cire wancan sati biyun da mutane suka haƙuri suka zauna gida zuwa yanzu an ci gaba da wannan abun, ba a san ranar tsayawa shi ba, to za a wayi gari duk wani wanda ke da wani abin da ya aje a cikin gida, tunda ba nema yake ba, ya ƙare. Akwai lokacin da kila gwamnati za ta ce mutane su zo su buɗe wajajen sana'a su, duk mai jari ƙarami ya kare, bai da ma abin da zai zo ya buɗe kasuwa saboda ya cinye jarin shi. Sana kuma masu sana'o'i waɗanda su ne majority, masu sana'a hannu, ka ɗauka kanikawa, masu walda, kahinta da dai sauran mutane wanda suke sana'a hannu, wanda su dogaran su na su hita yau ne su samu abin da za su ci, gobe ma su ƙara hita. To su yanzu wannan mutanen su ne mafi girman abin tausaya ma a cikin halin da ake ciki yanzu.
To gaskiya abu ne dai da zamu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita dai wannan COVID-19 da ta shigo mu a cikin wannan jiha, ta shigo a daidai lokacin da daman can tattalin arzikin yaya bai ba wani ƙarfi ne da shi ba, bare kuma yanzu da ya kasance maza da mata mu duka mun koma muna zama wuri ɗaya a cikin gidaje, wanda in ka lura mazajen sana'o'insu daman sun ta'allaka ne kan su fita su nemo, to kuma yanzu an ce su dawo su zanna a cikin gidaje. Mata su ma 'yan sana'ar da suke cikin gida daman ba wata bace, da irin ta ce ake rufe asiri. Wani lokaci mai gida in bai bar ɗan kuɗin gishiri ko na magi ba, ita uwar gida za ta yunƙuri ta ga cewa ta cika wannan saboda ta rufa ma mai gidanta asiri. To yau kuma an wayi gari wannan ɗan sana'ar da take yi baki ɗaya ma, wasu yanzu a magana da nake ma, jarin ma na 100 da kwabo da take iya cika wa mai gidan babu shi, ya ja baya saboda yau da gobe ta ba komi ba. Kuma wai Bahaushe ya ce ita zara ba ta barin dami.
Ni ga nawa ganin, wannan hanyar da aka biyo ta cewa mutane su shige gida hanya ce tana da kyau, amma kuma tana da kurakurai ba 'yan kaɗan ba. Abin da ya yi shine mutane ya zama na cewa suna da abubuwa wa'anda suke buƙata na rayuwar duniya. Kaga kamar yanzu an maida mutum cikin gida, 'yan NEPA sun zo suna tambaye shi ina kuɗin wuta. Ya kamata a ce gwamnati ta biya musu wa'annan 'yan bukatun nasu na 'yan ƙanana ƙanana kamar ruwa, wuta da sauran wa'annan abubuwa. Wannan inda za a samu wa'annan abubuwan, za su zama da cewa sun zama wata mafita wadda idan gwamnati ta ba da umarni ta ce kowa ya koma gida, za a bi wannan umarnin. Sana kuma sai wata mafita ta biyu nike kallo, kamar yanzu wannan watan da muke, in muka ɗauka muna arewacin Najeriya musulmai ne, majority ɗin mu kashi 85 musulmai ne. To dukan wata annoba da wata masifa idan ta zo, abin da ya fi dacewa ga musulmi shine ya koma zuwa ga Ubangiji. To idan aka ba mu dama muka ɗan dinga yin sallolinmu, ko da bisa ƙa'idojin da suka sanya ne na sanya matakin kare kan, a ce mutum ya rihe fuskar shi ɗin ko da sahun a yi wawware ne, amma a zauna a gaya ma Ubangiji ga matsala ta tunware mu kuma tana nema ta addaza ma mutane wasu abubuwa wa'anda ba su ba ne ba, wa'anda za su jawo sanadiyar rayukan jama'a.
To akwai kamar matan da irin cikin wannan yanayi na Ramadan zaka ga za su je kasuwannin kamar irin su Kano su saro irin su takalma, 'yan kunne, atamfofi wanda za su zo su saida, da haka ne za a juya wannan jarin. To yau an waye gari ya kasance ba shiga ba fita. Kaga ba da za a yi masu je su saro kayan bare su saida har su ci riba. Akwai kamar irin mata masu suya kosai haka ko irin yin su kwakko. To an ce ana lockdown ka a fita. Wata in ba bakin titin ta ba amma san tana yi ba saboda ba a san gidan da take zama ba. Wata ma in tana so ta yi a cikin gidan tana yi, babu kasuwar da take ci bare ta je ta samu sare irin ko su wake ko irin su geron haka in ya ƙare wanda za a yi amfani da shi. Akwai irin masu sana'o'in kayan miya haka, za ka samu cewa an waye gari yau inda za su je su sawo abun ma su saida babu shi, bare su je su sawo su saida. Sai in ka samu kasuwar ma da take buɗe sannan har za ka je ka sawo wannan abin ka saida. To an waye gari inda za ka so wannan abun babu. Kamar irin mutanen da kake ba irin kamar irin atamfofi haka da takalma da sauransu da shaddoji. An waye gari duk wanda ma ka ba wannan kayan ka taimake shi bashi, an waye gari shi ba zai iya biyan ka wannan kuɗin ba, saboda idan ya biya ka yana ganin cewa bai da abin da zai sayo abincin cikin gidan shi da za a ci. Dama wani sai ya fita a ranar.
Ne yake nemowa a ci, to amma an zo an kulle shi, dole ita mace da take gida, ita da ɗan adana wani abu, dole ita za ta fiddo wannan abin a saida a ci. To babu ma inda za a saida abin bare ta hiddo a ci. Wata an kai makura babu abin ma da za ta saida bare a ci.
Mun ji gwamnati ta yi ƙoƙari akan yadda take neman ta dakatar da wannan COVID-19, dan mu ba mu ɗaya daga cikin mutanen da muka karyata cewa babu ita, akwai ta da gaske. Amma kuma ai wani ciwo ne cikin wani ciwo. In COVID-19 bata kama mutum ba, yunwa ta kashe shi. Yanzu akwai mutanen da dama mu muke magana da su suke ganin cewa su ai ƙara ma a ce wannan cuta ta kama su da cikin yanayin kunci da tashin hankalin da suke ciki na yanzu. So da ina ganin babu tashin hankalin da ya wuce a ce ka waye gari a matsayinka na magidanci da ɗiya da mata, yau a ce baka da damar da zaka yi ta kaje ka nema abincin da zaka ci. Yunwa tana kisa. Sannan akwai sauran cututtuka da dama, la'akari da yadda mutane suke mutuwa yanzu. Yawanci duk wanda suka mutu da in aka ɗauka cikin kashi 10, kashi 8 ba COVID-19 ta kashe su ba. Mu ce COVID-19 ƙarya bace ba. Sannan kuma akwai wani mataki da in gwamnati ta so ta ɗauke shi akan yanayin hitowa ta mutane za ta iya. Muƙaddara duk mutumin da zai hito ya ta neman abincin shi, akalla zai iya sa safa ta hannu, zai amfani da takunkumi mask da ake magana a sa. Wannan gwamnati na iya tsaurara doka akan cewa duk mutumin da ya hito bai da shi, akwai wata tara ko kuma akwai wani hukunci da za a iya mashi. Mutane su fito su ci gaba da neman abinci.
To da wannan nake ganin cewa mafita ya kamata gwamnati ta duba ta ga irin halin da jama'a suke ciki, musamman na cikin matsi na tattalin arziki da aka shiga. Saboda wani za ka ga jarin shi bai wuce naira 10,000 ba. Yanzu da aka yi lockdown ɗin nan, idan ya sayi abinci 10,000, ta yi wucewa duka za ka ga daidai yanzu abincin ya isa ya ƙare. To idan ma an ce yau an buɗe shi yau, duk da ba a san ranar buɗe shi ba, an buɗe shi yau, ya za a yi mai da wancan jarin nashi? Kaga karewar shi ta zo kenan.
Kira da zan yi ga gwamnati shine cewa ya kamata ta yi duba da idan yanzu a ce da ni da wasu mutane muna da abincin da za mu ci na sati ɗaya a gida, wani bai da abincin yini ɗaya da zai ci. Ya kamata a ce akwai gudunmuwoyi da muke ta ji ana ba da. Idan ana kamar irin su ayyukan polio haka, gida gida ake bi. Idan ana irin rabon ayyukan ƙuri'a, gida gida ake bi ana raba irin wa'annan kayayyakin. Me yasa ita ma gwamnati ba za ta yi amfani da wannan damar ba ta bi gida gida domin ganin cewa an taimaki wa'anda ba su da ƙarfi? Idan kuma gwamnati ba ta da ƙarfin da za ta taimaki al'umma ta haka, ya kamata ta ɗan ɗaga lockdown ɗin nan ta ba mutane dama su fita su ɗan roro abin da za su ci tare da yin amfani da kayan kariya wanda ba za su iya kamuwa da wannan cutar ba in sun fita. Tunda an ce ai zaka iya sanya abin da zaka kare kanka kamar irin su mask da sauransu. Akwai mai sana'a a caɓa, akwai mai sana'a kurkura, akwai mai sana'a shago wanda zaka samu an je an saya ne an tai, ba wai wuri ba ne da za a yi mai dandazo a zanna bare a ce za a ɗauka wannan cutar. Ni kira na ga gwamnati shine idan tana da ƙarfi ta tallafi wa'annan mutane, a buɗa musu hanya su fita su ɗan yi kasuwancin su koya ne. In kuma bata da ƙarfi, in kuma tana da ikon da za ta iya bi gida-gida ta ba da tallafi koya yake, to da ta yi ƙoƙari ta tallafa, mutane suna cikin ukuba gaskiya.
Na ga wani bincike ɗazun ko kuma jiya da majalisar IMF ta yi, wanda ya gwada cewa mutane a Afirka ma gaba ɗaya sun gwada cewa kashi 70 ba su iya wuce sati 2 a zanne gida ba tare da sun tagayyara ba. To maganar tagayyara kan wajibi ne, sai dai wani abu ne wanda ake tsakanin rayuwa da rai. Ana so a kare rayuwar mutane, amma kuma ta wata fuskar wannan kuma zai yana kawo jikkata, ma'ana ta hanyar shiga wahalhalu na rashin abinci da sauran abubuwan masarufi ga iyalai. To saboda haka ya kamata a diba a samu hanyoyin da za a tabbatar da cewa irin waɗannan mutanen ba shiga wani yanayi na kuma damuwa ba wanda zai zama shi ma abin damuwa ba. Saboda in ka diba ƙasashen da suka ci gaba, irin wannan zama gida ana bibiyar shi ne da tallafi ga iyalai da sana'o'i, ko kuma su sana'o'i yanzu tsare-tsare ake masu na in an buɗe ɗin ta yaya za a tallafe su. Saboda kamar yadda kai bayani, wasu sana'o'in daga wannan ba za su rayu ba in an dawo, saboda jarin ɗan kaɗan ne, zama gidan ya sa an cinye shi da makamantan irin wa'annan, ko kuma zama gidan ya sa an tattara basussuka wa'anda kila biyan su zai wahala. Wannan zai jefa iyali cikin wata wahala wadda za a daɗe kahin a ga bayanta. Kuma farfaɗowar tattalin arzikin zai ɗauki lokaci, saboda kuɗin shiga na al'umma sun ragu, basussuka sun ƙaru. Saboda haka ko an buɗa ɗin, kahin al'umma su dawo su koma sayan kayayyaki, abin da muke ce ma aggregate demand yadda yake a da, zai ɗauki dogon lokaci. To saboda haka yana da kyau a rinƙa sara ana diba bakin gatari, a mu rinƙa kallon ainihin abin da ake ce ma realities, ma'ana ainihin yadda al'amura suke.
Abin da wani ya yi ya samu nasara ba dole ba ne kai in kai ma ka samu nasara 100%, saboda irin tsare-tsare da yanayinmu da ainihin ƙarfin arzikin ba ɗaya ba. To ya kamata hukumomi a Najeriya da Afirka gaba ɗaya su rinƙa diba yanayin al'ummarsu. Al'umma ne wa'anda tattalin arzikinsu yake mai rauni, wa'anda suke da rayuwa ƙasa da dala 2 misali, ko kuma a ce talakawa sun fi yawa. To ire-iren wa'annan idan ka ce ka rihe su kwata-kwata harkokinsu na neman abinci an tsaida, idan aka kai wani matsadadi to kuma za a shiga wani hali wanda shi ma zai zama wata annobai wadda ba a fata. To yana da kyau a rinƙa sara ana diba bakin gatari. To a ainihin shi wannan ma'ana self hygiene kenan, wanke hannu da sa takunkumi wanda ke kare ainihin yaɗuwa da kamuwa da cutai, dama shi ana cikin shi kullum, abin da ake ba da shawara kenan. So in ta kama ana iya abin da ake cewa limited lockdown din, kada ya zama total irin wanda ake da shi yanzu, sai a dan takaita cuɗanyar mutane, amma a bar mutane su dan wasu hudodi na da suka jibanci harkokin tattalin arzikin su ta hanyar tabbatar da cewa sun yi amfani da wa'annan kayan kariya din, wanda in ta kama ma a samar da su a matsayin taimako a samar da su. Saboda za ka ga a wasu wuraren a hukumomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu da mutane masu taimakon al'umma suna samar da irin wa'annan abubuwan ta hanyar koya wa mutane yadda za su yi amfani da su da kuma tilasta amfani da su din, sai ya zama an yi takaita irin kamar yadda bankuna ke yi yanzu, zaka sun takaita mutanen da ke shiga bankin da kuma irin abubuwan da suke samarwa. So saboda haka wannan wata mahita ce wadda za a bar mutane su hudodinsu a bakin gwalgwado tare da duba da amfani da irin wa'annan abubuwan na kariya, wanda shi zai sa a takaita yaduwar cutai, tare da kuma aunawa, samar da kayayyakin awon cutar da yawa, ya zama ana mai da hankali kan wannan awon, yadda duk wanda aka gani misali da alamu ko ya ji alamu ana faɗakar da kan mutane zai ƙoƙari ya je inda za a auna, a ƙoƙari a rinka janye waɗanda ake ganin suna da alamu na wannan cutar daga cikin mutane. Amma a rihe din a zanna gida, ba mu san iyakar ranar da za a zanna ba, gami da cewa kuma mutane suna rayuwa ne kan abin da suka fita suka nema. Saboda haka wannan a mu ƙasashen Afirka da Najeriya musamman wani abu ne wanda ta da wuya mu iya ɗorewa muna irin wannan.